Nan mutane da suke magana cewa su ne Kannywood, to wasu ne daga cikin Kannywood. Shi wancan wanda batirinsa yellow yake magana cewa ya zo Kannywood ga baki ɗaya, Arewa tana cikin zaman lafiya, Katsina suna zaman lafiya, wannan ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Su ma abin da suke faɗa sun san cewa ƙarya ne. Mun fito mu barranta kanmu da irin waɗannan maganganu nasu.
Idan mutum ya ce shi ɗan Kannywood ne, to ya kamata ya dinga yi mutane bayanin cewar daga Katsina yake, ko kuma mutum ya faɗi cewar daga Ogun yake. Ba mu hana kowa ya Kannywood ba, amma a daina aran mana baki ana ci mana albasa.
Sunana Ahmad Tijjani Husaini Tijjani Gandu, a shugaba a ƙungiyar mawallafan Kwankwasiya ta ƙasa. Makasudin wannan taro yunkuri ne da wayannan 'yan wannan ƙungiya suka sabon yunkuri. Daman dai Kannywood kowa ya san Kannywood, kuma wuri ne, mahaɗa ce, matattara ce ta masu shirya fina-finai da mawaka da masu ba da umarni da masu ɗaukar nauyi duka baki ɗaya. Wannan yunkuri an yi shi ne saboda wasu tsirarin mutane da suka zo suka saba sai da mutane irin wannan kaka ta siyasa, wanda suke fitowa suke yin magana da yawun Kannywood baki ɗaya. To wannan yunkuri na wannan matasa mun shigo cikinsa, mu ma 'yan Kannywood ne, wato Kannywood Media Forum for Political Awareness. Wannan yunkuri ne aka kaddamar da wannan ƙungiya ta yau. Suna so su nuna wa duniya, ko in ce mu nuna wa duniya cewa wa'annan mutane da suke magana cewa su ne Kannywood, to wasu ne daga cikin Kannywood. Shi wancan wanda batirinsa yellow yake magana cewa ya zo Kannywood ga baki ɗaya, Arewa tana cikin zaman lafiya, Katsina suna zaman lafiya, wannan ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Su ma abin da suke faɗa sun san cewa ƙarya ne. Mun fito mu barranta kanmu da irin waɗannan maganganu nasu da suke yi, da ci da ceto da ci da addini, domin wani ya zama ci da ceto da addini. Babu Allah a zuciyarsu, aljihunsu suke wa, kuma sai kaka irin wannan suke irin wannan yunkuri. To saboda haka wannan matasan a wannan shekara ta 2027 an daina irin wannan, an daina lulluɓo, an daina shigo rigar Kannywood ana ci da buguzun Kannywood. Ga dai su Alhaji Musubawu, ga su Oscar, kowa san Oscar, ga su KB International, ga su wa'annan matasan, ga mata iyayenmu.
To amma me yasa ake cewa 'yan Kannywood kaso 80 na 'yan cikinta 'yan APC ne?
A'a, sai dai ka ce kaso 80 makwaɗaita ne. Yawa, idan ka ce wannan ka tafi a hakan, mu mun yadda da wannan. Amma inda magana kishi ne da san Arewa da san ci gaba da sanin ciwon kai, wa'annan su ne mutanen da suka san cewa sun san ciwon kansu. Wasu ma a cikinsu an saba ba su shinkafa duk shekara, ko kuma ɗan abin da ake yi, ko kuma ma a zo a yi ma hoto a ce an baka, kuma ƙarya ne ba a baka ba. Kuma duk wannan ba shine mafita ba. Mafita shine al'ummarmu, iyayenmu, 'yan uwanmu da suke jihohin arewacin Najeriya, su za mu zo mu tallata cewa a kai tsaro, a zo a kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Ba maganar cewa za Bola Tinubu ya kaza ba, a zo a bani kaza ni kadai, a zo a ban mota ko a ban wani kuɗi, shikenan kuma kowa ya mutu. Wannan ba za mu yarda da wannan ba.
Wace jam'iyya kuka runguma a daidai wannan lokaci?
A yanzu wannan ƙungiya, ai ka ji sunanta, wayar da kai ne ta 'yan Kannywood ga baki ɗaya akan maganar harkar siyasa baki ɗaya. Idan an zo ruwansu ne, za su zo su samu jam'iyya ko kuma ɗan takarar da suke ganin ya yi daidai da ra'ayin al'umma da ra'ayinsu, wanda zai taimaki Arewa da Najeriya baki ɗaya.
A sunan Barista Abba Sani Bawa, ina cikin jagorori na legal section ko unit na wannan forum ɗin. 'Yan ƙasa ne su, suna da 'yanci su haɗa kansu domin su tafiya ƙwaya ɗaya. To wannan shine na ga cewa ya dace ni ma zo in ba da na gudunmawa.
A yanzu wannan tafiya yana yunkurin fitowa ya tattaki. A matsayinka na masanin dokar ƙasa, kana ganin cewa wannan tattaki da wannan tafiya za su yi, su fito su barranta kansu da al'ummar da suke masana'antar Kannywood waɗanda suke tafiyan APC, shin kana ga wannan abun daidai ne?
Eh, to gaskiya sun mun magana suna da niyan za a yi haka a yau. To amma a matsayin na legal adviser na ba da shawarar cewa a jinkirta sai an samu izini sahalewa a wurin jami'an tsaro, saboda komai za a yi shi a bisa ka'idar doka, saboda muna zaman doka ne, duk da cewa doka ba mu dama mu nuna adawan mu. To amma abin da na guje musu, in aka zo aka aiwatar da wannan abun, aka samu ɓata gari suka shigo ciki, to laifin zai dawo kanmu ne gabaki ɗaya.
Sunana Misbahu M Ahmad, kuma ina ɗaya daga cikin wannan tafiya ta Kannywood. Wato kamar yadda na faɗa kwanaki, Kannywood kasuwa ce, kasuwa ce kuma da kowa yake da shago a ciki. To bai yiwuwa mai sai da leshi ya je ya ɗauki masu sai da kayan jarirai ya ce dole abin da ribar da ya samu shi zai samu. Don haka mu kasuwanci muke yi, kasuwancin kuma bai ba da dama wani ya je ya ɗauke mu ya je ka tafi da mutuncin mu a wani waje ba. Don haka mu ba mu da ra'ayin harkar Bola Tinubu, ba ma son wannan jam'iyyar ta APC.
Yankinmu na arewa shine a gabanmu. Na farko mu samu tsaro, manoman mu su shiga daji su noma, kasuwancin mu ya bunƙasa, sannan talaucin nan da aka ƙaga mana muke fama da shi, muna so Allah ya yi mana shi. Yasa sai muka ga to me ya kamata mu yi? Irin wannan tafiya an sha yin ta, aje a ɗebi sunan Kannywood, a ɗauki mutane a je a ce 'yan Kannywood ne, kuma in ka je mutanen da suka je suka karɓo abin da suka karɓa su kaɗai za su raba. Wa'yan wani ɗan Kannywood ɗin ma bai san da ƙungiyar ba.
Sunana Sunusi Oscar Fofotu. Abubuwan da suke damun mu shine 'yan sari da suka yi yawa a cikin wannan masana'anta tamu. Duk lokacin kasuwa ya irin wannan ta cin siyasa, to 'yan sari za su shigo su samu mutanen mu su sara, su je su kai wa marasa imani waɗanda ba sa kishin al'ummarsu su saida musu. To wannan abun muke yaƙi da shi, ba ma tare da wannan abun kuma ba mu yadda da shi ba. Kuma waɗanda suke yin wannan abubuwan ya kamata mutanen gari su ƙare musu kallo, su fahimci su wane ne, musamman mu da muke zaune a jihar Kano. Kano ce tushen arewa kuma ita ce tushen Najeriya. Idan mutum ya ce shi ɗan Kannywood ne, to ya kamata ya dinga yi mutane bayanin cewar daga Katsina yake ko kuma daga Katsina yake, ko kuma mutum ya faɗi cewar daga Ogun yake. Ba mu hana kowa ya Kannywood ba, amma a daina aran mana baki ana ci mana albasa. Kowa ya je ya yi abin da yake ganin daidai ne, amma mu ba mu yadda da abin da al'ummar ƙasar nan ba sa so ba, a dinga danganta mutanen Kannywood da wannan abun. Ba ma tare da waɗannan mutanen da suke cikin wannan abun. Su ne suka zubar da mutuncin kansu, suka zubar da kimar kansu saboda abin duniya. Ko wannan abin da suke karɓa fa baya musu wata 6. Wanda duk al'umma suke so mu ma shi za mu bi. Wanda ra'ayin al'umma ya gan cewar wannan mutumin ya dace da a zaɓe shi, mutum ne mai kishin arewa, mai kishin al'umma, mu shi muke yi.
Suna na Zaradini S Muhammad Jalabi, kuma ni ne ciyaman na wannan tafiya. A babu abin da zan iya cewa da wannan taro sai dai in godiya ga Ubangiji, saboda yadda ma na yi tunanin taron ba haka, ya wuce yadda din na kalle shi, saboda mun fara taron da tunanin imu imu matasa mu zo mu nuna alhini da bakin ciki da damuwa da takaici da wasu daga cikin masana'antar mu suka fito suke nema su ƙara sai da masana'antar a karo na biyu. Yau sai gashi waɗanda suke jigajigai a cikin masana'antar, waɗanda baka isa ka rufe masana'antar ba sai ka saka su, baka isa ka rubuta tarihin masana'antar ba sai ka sa su, yau sun fito har da waɗansu mutane 'yan kishin ƙasa da baristoci waɗanda duk suka halarci wannan taro namu kuma suka ba mu goyon baya 100%. Don haka ina cikin farin ciki, kuma gwagwarmaya yanzu muka fara ta, dama can mu 'yan gwagwarmaya ne.
Hausa